Tausar zuciyarta take don kada ta kai mata mari. Da ƙyar ta rage wa kalamanta zafi, sannan ta ce, "Ki je ki tambayi wanda ya aje ki, wace ce ni? Sannan ko shi ɗin a yau bai isa ba, ya yi kaɗan ya hana ni tafiya da Bilkisu. Idan kuma kuna musu, bismillah." Jin kalamanta ya ba ta mamaki, sai ta juya cikin rawar jiki ta yi ɗakunan malam don ta kira shi. Ba a jima ba sai ga su tare, yana ƙoƙarin sanya hular shi a ka. Da alama tasowar gaggawa ya yi. "Lafiya Zuhuriya?" Shi ma ɗin sai da ta soma watsa masa banzan kallo. Tana jin kamar ta je ta shaƙe shi. Banda maganganun da suka yi da Abba da kuma yadda take jin kanta a yau. Ba shakka daga Malam Bilyar har tarkacen matansa, yau babu wanda zai tsira a gurinta. "Au, da ta je ta taso ka, ba ta gaya maka dalilin zuwa na ba?" Isowa ya yi sosai tsakiyar falon. "Ta gaya min, kuma kin san babu wannan maganar tun shekarun baya, bare yanzu. Bilkisu tana gidan ubanta, kuma nan ne ya dace ta ci gaba da zama kamar sauran 'yan uwanta." Wani tururi ta ji zuciyarta zuwa fuskarta suna yi, sai ta gyara tsayuwa sosai yadda za ta ji daɗin fidda kalaman bakinta da suka cika ƙirjinta. Dama neman rage wasu daga ciki take yi. "Wanne uban? Ina uban yake?" Ta maimaita tambayar tana kallon hagu da damarta. Alamun nemansa take yi. Sai da ta gama waige-waigenta sannan ta dawo da dubanta kan shi. "Wai kai ne? To in dai kanka kake kira da sunan uba, ba shakka ka cuci iyayen ƙwarai. Kuma ka yi gaggawar cire kanka daga wannan sahun, don baka da wani abu ɗaya da za ka iya bugar ƙirji da shi, wanda zai sanya ka samun matsayin shiga sahun iyaye. Sam halayyar mu'amala da ɗabi'unka ba na iyaye ba ne ba. Ka fi kama da wanda bai san ciwon haihuwa ba, saboda bai taɓa yi ba. Hakanan ka fi kama da ɗan kama, kamar kuma azzalumin uba. Uban da bai san komai na ɗiyoyin da ya haifa ba. Uban da ya gwammace ya sai da ‘yanci da mutuncin ‘yarsa sabida abin duniya fararre ƙararre. Uban da ya baiwa zalunci sunan adalci. Uban da ke tarwatsa rayuwar ‘ya'yansa da hannunsa. Tur da wannan uban da ya manta cewa akwai hisabi tsakanin iyaye da ‘ya'ya. Ya manta da hadisin da ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku game da abin da aka ba ku kiwo. Ya manta da zai tsaya gaban zatin Allah ya faɗi yadda ya riƙe ya kuma tarbiyyantar da yaran da aka ba shi. Ba na shakka, Bilyamin, akwai tsantsar jahilcin ilimin addini bisa kanka, wanda hakan ya sanya tun karon farko da 'yar uwata ta zaɓe ka, zaɓin tumun dare ta yi. Ba shakka mummunar ƙaddara mai ƙarfi ya sanya 'yar uwata Salaha baiwar Allah, wacce ba ta zalunci, ta haɗu da kai har ka shiga ƙaddararta, ta haɗa zuri'a da kai. Sai dai duk hakan mu a matsayinmu na musulmai mun san cewa haka Allah ya ƙaddara. Hakanan barin Bilkisu da na yi a baya, babban kuskure na tafka. Amma shi ma na san cewa ƙaddarar sai ka aikata mata zaluncin da ka yi ne. Sai dai a yanzu ina mai farin cikin shaida maka, ka buɗe dukkanin kunnuwanka ka ji. Ni Zuhuriya, in dai an haife ni da jini, kuma halastacciyar 'ya ce, Bilkisu ta bar gidanka da sunan zama har abada. Ina kuma mai jaddada maka cewa a yau, ko da sama da ƙasa za su haɗe, ko da zan rasa lafiyata ko numfashina, ba zan fita daga gidan nan ba sai tare da Bilkisu. Sosai maganganunta suka tsuma shi da kyau. Sai dai ya ji kunyar yadda ta gaggaya masa maganganu gaban matan shi da yake cikawa baki, wanda tun da suka san juna da Zuhuriya, duk da babu jituwa tsakaninsu, amma bata taɓa gaya masa maganganu irin haka masu zafi ba. Bilkisu da ke ɗaki tare da ƙannenta da ta same su zaune waje ɗaya, cike da alhini suka rungume ta, cike da farin cikin ganinta. Don dama tun da suka dawo ba su same ta ba, suka cika da zulumin inda ta je. Suka soma tunanin ko dai ta sake tafiya ta bar su ne. Jin muryoyin mahaifinta da na Anti Zuhuriya ya sanya ta fitowa. Duka yaran suka biyo bayanta. Fitowarta ta ja hankalin Anti Zuhuriya. Ta dube ta da idanunta da suka sake birkicewa da ɓacin rai. "Wai ma kayan da zaki ɗauka ba daga azzaluman masarautar can kika same su ba?" Kai ta gyaɗa mata.
Cikin ɗaga murya ta ce, "Ba na buƙatar ki ɗauki ko da tsinke wanda ya fito daga hannunsu. Ki tattara su ki bar wa masu zalama da son zuciya su ƙara. Iya gyamban ma da suka bar wa zukatanmu ya isa. Wuce mu je." A sanyaye Bilkisun ke takowa zuwa ƙofar fita. Tausayin 'yan uwanta yana ratsa ta. Tana son cewa wani abu, amma ta san yanzu ba bakin yin magana. "Ke mai gado, kar ki kuskura ki fita," ya faɗa yana takowa. Sai Anti Zuhuriyya ta tsaya. Ta waiwayo tana dubansa. "Kar ka yi gaggawar kai kanka mana gidan yari tun lokacin shari'ar mu bai yi ba. Ka bari har sai zuwa sanda na maka ka a kotu kai da masarautar Kaisa tukunna." Daga haka ta ja hannun Bilkisu suka fice. Tana iya hango ƙannen nata da kuma jiyo muryoyin kukansu. Da alama baban nasu ke kora su ciki, suna son ganin 'yar uwarsu. Hakan ya sanya ta fashe da wani sabon kukan. "Kada ki damu, za a kula da su. Tunda su ma 'ya'ya ne kamar yadda kike 'ya. Na miki alƙawarin ba zan ƙyale su rayuwarsu ta gayyara ba. Zan ba su dukkan wata gudunmawa da za ta iya sanya su su kasance cikin farin ciki. Saboda albarkacinki," Anti Zuhuriyyan ta faɗa a tausashe. Kai Bilkisu take kaɗawa. Tana son buɗe baki ta yi mata godiya, amma ta hana ta. Ta dai buƙace ta kawai da ta tsaida kukanta, ta yi ƙoƙarin yin hakan. Ai kuwa hakan ta yi. Sauke ajiyar zuciya sosai Anti Zuhuriyya ta yi, tana sake rungume Hisham da ya soma bacci a ƙirjinta. Tana tsara yadda za ta tafi da komai. Abba ya yi murmushi. "Yau dai burin Zuhuriyya na shekara da shekaru sun cika," ya faɗa cikin salon tsokana. Murmushinta ta jefe shi da shi kawai, don yau ba ta da bakin rama tsokanar shi. Abin da aka yi wa Bilkisun ke mata ciwo sosai a rai. Tabbas ba za ta bari ba, ba za ta ƙyale ba, kamar yadda ta ci alwashi. A falo suka tadda Najwa, Atik da mai aikin Anti Zuhuriyya suna kallo. Dukansu suka taso suna rige-rigen yi mata sannu da zuwa. Ta amsa, mai aikin tana miƙa mata Hisham. "Je ki kwantar da shi a ɗakinsu, ki taho min da makullan ɗakunan nan." "To Anti," ta faɗa cikin girmamawa tana ɗaukar Hisham daga kafaɗarta, sannan ta wuce ciki. Waiwayowa Anti Zuhuriyya ta yi tana duban Bilkisu. "Daughter, ya haka? A gidanku fa kike?" Ta faɗa ganin yadda take tsaye tunda suka shigo. Murmushi Bilkisu ta yi, kanan ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna, tana ɗan ƙarewa falon kallo. Wannan ba shi ne gidan Anti Zuhuriyya da ta sani ba kafin su yi tafiya. Wannan ya fi wancan kyau da tsari. Da alama sun sauya gida ne kafin dawowarsu. Kuma wannan ɗin na nuna cewa sabon gida ne kuma sabon gini ne. Hakanan duk kayan da ke cikinsa da alama sabbi ne. Babu jimawa ta dawo da makullan. Anti Zuhuriyya ta karɓa, ta ce wa Bilkisu ta taso su je. Miƙewa ta yi ta bi ta a baya, tana sake duban hanyar da suke bi. Wani ɓangare suka shiga, wanda ke ɗauke da ɗakuna guda huɗu. Biyu-biyu suna kallon juna. Sai babban window daga can ƙarshen ɓangaren. Ɗaya daga cikin ɗakunan ta buɗe, ta shiga. Bilkisu na biye da ita. Babban ɗaki ne wanda ke ɗauke da gado, sai bedside drawer, wardrobe, sai kuma madubi. Malale ɗakin yake da tiles kalar kayan gadon. Sai wata ƙofa da ke rufe cikin ɗakin wanda babu tantama ban ɗaki ne. Gefen gadon Anti Zuhuriyya ta nuna mata. Ta isa a hankali ta zauna. Juyawa ta yi ta soma ƙwalawa mai aikin nata kira. Nan da nan ta ƙaraso. Ina sabbin labulayen nan da aka kawo? "Suna inda kika ce na ajiye miki. Oya, maza ɗebo su ki zo ki taya ni sakawa." "To," ta ce, sannan ta juya ta fita. Babu jimawa ta dawo da su a hannunta. Karɓa ta yi tana nuna mata toilet. "Shiga ki duba shi da kyau, ki wanke shi fes, don Allah." "To Anty," ta sake cewa tana nufar banɗakin. Bilkisu dai na zaune antin ta soma sanya labulayen da kanta. Tasowa ta yi ta taya ta, amma ta dakatar da ita. "Kin manta daga gadon asibiti kike? Hutu yanzu shine abin da ya fi dacewa da ke." Tana ji tana gani ta zauna ta bar ta da aikin. Tana aikin tana jan ta da hira. Tun ba ta sakewa har ta soma sakin jiki tana ba ta amsa. Wani abun kuma kawai ta yi dariya. Don har yanzu ƙannenta na maƙale a ranta, tana tunanin halin da ta bar su. Cikin ƙasa da awa guda ɗakin ya koma cikakken ɗaki.
Haula ta ƙarasa gyara shi tas, ta sa aka ɗauko safayar plasma da sauran kayan kallo aka maƙala. Tunda dama already akwai gurbin sanya su a ɗakin. Sanyawar ne kawai ba a yi ba, wala Allah saboda ba a buƙatar ɗakin, babu mai zama a ciki. Agogo Anti Zuhuriyyan ta kalla. Yanzu ki kwanta ki huta sosai, idan lokacin sallah ya yi zan tashe ki ki yi sallah. Kai ta gyaɗa mata cikin sassanyen muryarta ta ce, Na gode anti. Shh, ba na son ki sake cewa komai. Idan ba haka ba zan ci ƙaniyarki. Don na miki abu shine za ki gode min? Murmushi ne ya suɓuce mata, ita ma sai ta sakar mata murmushin. Kanan ta juya ta fice daga ɗakin tana sakin ajiyar zuciya. Sai yanzu ta ɗan samu natsuwa kaɗan da ta soma yin abin da ya kamata a kan Bilkisu. Sai dai tana ji cikin wajiban da suka hau kanta ba ta yi komai ba. So take ta gyara rayuwar Bilkisu sosai, ta goge duk wani ɓacin rai, ƙunci da tabo da ta taɓa fuskanta. Duk da ta san cewa duk yadda ka kai ga son goge wani tabon a rayuwar mutum, yakan iya tafiya, amma lallai zai bar maka ɓarɓashinsa, walau a zuciyarka ko a rayuwarka. Duk da ta so ta yi baccin, amma hakan ya gagara, saboda tunane-tunanen da suka cika mata ƙwaƙwalwarta. Lissafe-lissafe na rayuwa. Kusan haka dai ta cinye lokacin da Anti Zuhuriyya ta ɗibar mata, ba tare da ta iya rintsawa ba. Sanda antin ta shiga, fes da ita, da alama ta yi wanka ta canza kayan jikinta. Baki ta kama, "Daughter, kada dai ki ce min baki yi baccin ba." Murmushi kawai ta yi. Baccin ne bai zo ba. Ki tashi ki yi sallah to, sai ki fito falo mu ci abincin rana. To, ta ce tana sakowa. Ta shige ban ɗaki, ita kuma ta fita. Dukkansu ta same su saman dining, da alama ita kaɗai ake jira. Cikinsu ta shige ita ma, amma ta kasa sakewa saboda Abba da ke wajen. Hakanan ta tsakuri abincin ta miƙe. Antin ta karance ta, hakan ya sanya ta saka Haula ta bi ta da wani a ɗaki. Ranar gaba ɗaya kusan wuni suka yi tare da ita. Ba su ba ta wata dama da za ta keɓe ba, bare wani tunani ya dame ta. Sai dai duk da haka, lokaci-lokaci ƙannenta suna faɗowa a ranta. Da daddare bayan ta yi wanka, tana shirin kwanciya, Anti Zuhuriyya ta shigo ɗakin ɗauke da leda. Already ta riga da ta saba da yin wanka kafin ta kwanta, tun zamanta a Mexico. Ga kayan bacci nan da kuma wasu kala biyu, safaya. Sai zuwa jibi idan kin huta sosai. Idan Allah ya kai mu, za mu fita in yi miki siyayya. Ki rubuta duk abin da kike buƙata ki ijiye. Idan ba so kike ranki kuma ya ɓace ba, kada ki soma cewa za ki mana alkunya. Ki sanya a ranki, kamar Yaya Maimuna ce ta ce ki rubuta duk abin da kike so. Murmushi dai still ta yi mata kamar yadda ta saba. Sannan ta yi mata godiyar da ta nuna mata sam ba ta so. Kwanakinta 5 a gidan ba su fita ko nan da can ba. Antin tana son haifar da sabuwar shaƙuwa a tsakaninsu ne. Tana ta son Bilkisun ta sake, su ma yaran duka su sake da ita sosai, yadda ya kamata. Cikin kwanakin sosai Bilkisu ta ga kulawa da tattali. Sai nan nan Anti Zuhuriyya ke yi da ita. Bata fita ko ina ba, duk da cewar ranar da ta duro ƙasar daga filin jirgi sai gidan Malam Biliya. Tana da buƙatar zuwa wasu gurare, amma duka ta soke, ta ce sai ta gama settling ɗin komai. A kwana na shida ne da yamma, ta sa ta shirya ita da yaran duka suka fita a motarta. Ita ke driving, Bilkisu na zaune gefenta riƙe da Hisham, wanda ya soma sakin jiki da ita. Atik da Najwa suna baya. Sai da suka hau titi sosai, sannan Anti Zuhuriyya ta ce da ita, "Wanne abu kike ganin ya kamata a yi wa 'yan uwanki?" Duban Anti Zuhuriyya ta yi da sauri, sannan ta ɗan kaudar da idanuwanta. Bata zaci maganar nan kusa haka da wurwuri ba. Idan a son ranta ne, kuma da so samu ne, kowacce ta koma gaban mahaifiyarta, ta kula da ita. Sai dai hakan kuma zai iya zama naƙasu ga burinta na son kasancewa tare da su. To.